Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a wannan karan zan so dan tunatar ne, ba wai zan kawo full video bane ba, ga matan da suke ɗauke da juna biyu. Ina magana akan mata masu ciki kenan. Idan kin san kina ɗauke da juna biyu, kina ɗauke da ciki, to akwai abubuwan da addini ya koyar wanda za ki yi amfani da su, wanda in Allah ya so ya yarda in dai kika yi amfani da su, to za ki samu duk wani tsari da kike buƙata a matsayinki na mai juna biyu. Zai zama na Allah ya kare ki daga duk wani sharri ko kuma duk wani abu na cutarwa wanda zai iya samun ki ko ya samu jaririnki yayin da kike renon wannan cikin. Don haka malamai suka kawo cewa idan kina ɗauke da juna biyu, to ki nemi, ko kuma in ce ki dage ko kuma ki daure ki riƙa karanta Suratul Fatiha, wato Alhamdulillah Rabbil Alamin ɗin nan, suran farko wanda ake karantawa duk lokacin da mutum ya tashi yin sallah, za a ce ya karanta Fatiha da sura. To wannan Suratul Fatiha ɗin ita ake so a matsayinki na mai juna biyu ki riƙa karantawa duk lokacin tun farkon ɗaukan cikinki har zuwa lokacin da Allah zai sauke ki. Ma'ana daga lokacin da kika fuskanci kina ɗauke da juna biyu, sai ki riƙa karanta Suratul Fatiha, Alhamdulillah Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, har zuwa ƙarshen sura ɗin. To insha Allah in dai kina karantawa, to Allah zai kare ki da jaririnki daga dukkan wani sharri ko kuma wani abu na cutarwa wanda akan iya haɗuwa da shi yayin da ake ɗauke da juna biyu. Wannan dalilin ne yasa na ce to bara na kawo muku wannan fa'ida, na kawo muku wannan sirrin ku sani kuma ku amfana da shi, sannan kuma ku tura wa wasu ‘'yan uwanku ma su amfana da shi cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Don haka sai a dage. Za ki iya duk lokacin da kika yi sallah, kika idar da sallah, sai ki karanta Suratul Fatiha da wannan niyya ɗin. Za ki iya duk lokacin da za ki kwanta bacci ki karanta Suratul Fatiha da wannan niyya ɗin. Sannan kuma za ki iya duk lokacin da kika tashi daga bacci ki karanta Suratul Fatiha da wannan niyya ɗin. Za ki iya kuma ki dafe cikinki, idan kika dafe cikinki sai ki karanta Suratul Fatiha da wannan niyya ɗin. Duka dama ce a gare ki, kuma sai ki duba wanda zai fi miki sauƙi ki karanta. Na gode.